Auzu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka, na wannan cibiya na Mai Addu'a Medicine, ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi a duk inda ake, kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuka sani, ni Dr. Imrana Mai Addu'a Traditional ba baƙo ba ne wajen gaya muku sirrori na ayoyin Alƙur'ani mai girma da na 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki na sassaƙe da 'ya'yansu da kuma Islamic medicine da duka traditional medicine. Kamar yadda kuke kallo, yau gani a karkara, mun zo mun yi aiki. Na ce to bai kamata a ce na tafi ba, sabida kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kamar yadda kuka sani, kowa daga ƙauye yake zo birni. To na ce ya kamata in yi bidiyo in ɗan faɗi wasu sirrika da ake da shi a ƙauye wanda ba a samun shi a cikin gari. Kamar yadda kuke kallo, kamar nan ɗaki ne, ko in ce ɗan guri farfajiya na zama na hutawa ne na ƙauye wanda aka yi shi da kara, wanda zama a cikinsa kamar wani abu ne na rage wa jiki jin daɗi in ka saba zama a cikin birni. Amma musamman in ka zo ka samu irin wannan guri kuma, to amma yana ƙara lafiya fa. Sakamakon da za ka samu a cikin gari, kana nan a ɗaki mai duk tiles, ga sanyi, AC, ga fanka, to wannan yana cutarwa. Amma irin zama a nan da ka samu yana da kyau, sai dai jiki ba zai yi kyau ba sabida yanayin tsafta za ka samu a nan, sai dai a shimfiɗa tabarma a zauna da dai sauransu. To alhamdulillah, shine bambancin zama a can da kuma nan. Sannan a nan za ka samu nutsuwa wajen ibada, inda ba za ka samu husumiya da kowa ba, ba za ka samu rigima da kowa ko ka samu challenges ba, wani abu ya ɗauke maka hankali kamar kayan na'urori da cunkowar jama'a. To in ka samu ɗakin ka irin nan, in a ƙauye kake, to za ka iya ka yi abubuwanka na sirri wanda za ka roƙi Allah ba tare da an samu wani matsala ba. To wani aikin baya yiwuwa sai an shigo cikin gari, cikin ƙauye haka, an samu daji, an samu masauki mai kyau, sai a yi aikin. Kamar aikin da ake warewa wanda ake karanta jauhara ƙafa 41 duk bayan izu ɗaya na Alƙur'ani, wanda wannan sirri ne mai matuƙar tasiri na kwarjinin jama'a da neman al'umma. Kamar kai ɗan siyasa ne, kana neman mulki, kana neman taron jama'a, ko kai kuma babban ɗan kasuwa ne, ba ka son kasuwancin ka ya yanke, to ana so ka ɗauki wannan aiki na jauhara ƙafa 41 bayan kowane izu na cikin Alƙur'ani mai girma. Kaga izu 60, bayan kowane izu ɗaya in aka kai za a karanta Jauharatul Kamal ƙafa 41. Kuma wannan aiki ne wanda sai jajirtaccen mutum ne zai yi shi. Wani mutum ɗaya almajiri mai himma ne zai iya yi, in ba zai iya ba za ku iya ku kasance ko 50 ma za ku yi aiki, zama ɗaya za ku iya yin shi. Amma fa ba a soma aikin sai an tanadi abun yanka, inda hali ma a samu abun yanka ƙwaya biyu, kamar saniya da rago, ko rago guda biyu, ko sa da san ma, gwargwadon ƙarfinka dai. To idan kamin a fara aikin za a yi wannan yanka, a yi sadaka wa al'umma, bayan an kammala kuma za a yi yanka. Kamar yadda na gaya muku, kowane izu idan an kai za a karanta Jawharatul Kamal ƙafa 41, sai a yi tawassali. To insha Allahu za a samu wannan falala da kwarjini, kuma za a samu nasara a wannan siyasa da aka sa a gaba. Wannan kenan da na baku a taƙaice. Kuma za ka iya bayarwa a yi maka. Kuma ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar wannan cibiya, zai ɗauki lambar wayarmu da suke yawo a kan channel namu domin a yi magana da shi. Sannan sirrin jauhara da zan ƙara bayarwa, ana rubuta jauhara ƙafa 1000, Jauharatul Kamal, in ka samu almajiri zai yi ma. Idan an rubuta ta ƙafa, sai a samu ruwa kamar wannan a wanke, kamar ruwa daidai wannan ko rabin shi ko cikin shi, sai a wanke ƙafa 1000 nan. Idan an wanke, sai a je a hau kan dutse, dutsen da abu ba zai iya tsallake shi ba, kamar misali mota ko wani abu ba zai zo da gudu ya tsallake shi ba, dutse babba ba, dan daidai wanda abu ba zai iya haye shi ba, wanda girman sa ya kai kamar faɗin nan kenan. To ana so mutum ya hau kan wannan dutse, ya roƙi Allah ya kare shi da sharrin masifun duniya, sharrin mutum, sharrin aljani, hassada, mugun ji, mugun gani da dai sauransu. Za ka roƙi Allah ya kare ka da wannan, da bala'i da fitintunun zamani, Allah ya raba ka da shi.
Sai ka ɗauki wannan ruwan ka shanye, sai ka shafe jikinka. Insha Allah in kai wannan dafa'in, insha Allah duk wani abu da yake jikinka na makaru ko sihiri ko sammu, insha Allah Allah zai raba ka da shi. To wannan shine sirrin jawara da zan bayar kashi biyu, da fatan za a yi, kuma wanda bai fahimta ba zai iya tuntuɓar mu domin ya samu ƙarin bayani. Abinda kuma zan ba da na 'ya'yan tumfafiya, shi kuma ana neman 'ya'yan tumfafiya kamar yanzu kuna kamar sojoji ko su hukumar tsaro, 'yan banga da sauransu, wanda su shiga gari, ko kai ne idan ka shiga cikin dajin da baka gane masa ba, sai ka ɗauki 'ya'yan tumfafiya kamar gashi nan ko wannan shine 'ya'yan tumfafiya, 'ya'yan ba tumfafiya ba, 'ya'yan ban sunan abu, 'ya'yan tafasa, 'ya'yan tafasa ake ce masa, tafasa ake kiran shi. Dan haska mana filin tafasan nan ma a kalle shi, gashi nan iya ganin ka. Wannan shine tafasa, gashi nan iya kallon ka. Wannan tafasa da kuke kallo. Na'am, to wannan tafasa ɗin in ka ɗebi ƙwaya bakwai ka karanta ƙulhuwa ƙafa uku sai ka haɗiye shi. To insha Allah duk haɗarin da yake cikin wannan daji Allah zai kare ka da shi. Ko da haɗuwa da mugayen mutane ko azzalumai ko 'yan fashi da sauransu, za ka shiga wannan dajin lafiya ka fito cikin ƙoshin lafiya. Kai malamai suna gaya mana ma ko bom ne ya tashi, to insha Allah kai kan ba zai tashi da kai ba, ko harbin ka aka yi kuma ba zai kama ka ba. Alfarma sayyidina Rasulullahi. To Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu. Ina ga za mu je mu kuma na nuna mana wani sirri na bishiyan kuka, wanda ni ma ina ga kamin na tafi dole zan je ni in sassaƙi kukan nan in je in yi, sabida zama ba dafa'i kaman kana ciniki ne ba ka ƙirga riban da ka samu, shine zama ba dafa'i. Wanda duk yanda ka kai ga malintanka dole sai ka kasance kai ma kana neman taimako. Haka duk yanda ka kai ga dukiya dole sai kana neman taimako da tsarin jikinka don sabida abun ya yi tasiri. Kuma kamar yadda kuke gani, Allah yana faɗi, Allah zai biya mana buƙatunmu da yin sadaka, kuma sadaka maganin masifa ne da bala'i. To shi sa yana da kyau duk lokacin da ka bushi iska zuwa lokaci zuwa lokaci ya zamana kana yin sadaka don Allah ya maka kariya, don ita babban dafa'i ne. A kamar yanzu yadda kuke kallon limamai da sauransu ga ana ɓata da sallah, to ƙarancin sadaka na mu masu mabiyan wa'annan mu mamu, to shi yasa ake samun wannan masifu da bala'i suke yawa, ba a tsayawa a yi addu'a. Don sabili da me? Duk wanda yake da wadata shine yake da lokacin da zai bauta wa Allah cikin nutsuwa da kuma ya roƙi Allah da sigar da ta dace. Kamar yanzu ayyukan da mutum yake ɗauka na wuridai, to idan har baka cikin nutsuwa baka cika ƙoshi ba, ta yaya za ka yi ka yi wannan wuridan? Ko kuma in mutum wanda ka bashi ya ma, ta yaya zai yi? Ko kuma rubutu, ka sa almajiri ya maka rubutu kuma ka bashi da yunwa, to kaga duk ba zai yiwu ba. Amma idan har za a yi aiki na wuridi, an samu abin sadaka mai gwaɓi an bawa almajiri, to insha Allah zai yi ƙoƙarin ya ga yayi ma abu. Amma in bai ƙoshi ba, ga shi ma ba zai samu sukuni ya yi ma wannan aiki ba. Kuma dama da kuke kallo, Allah yana biyan buƙatan bayi da bayi ne. Kamar yanzu kana so Allah ya biya ma wani buƙatar ka, sai kuma ka tsaya kana kallo kamar abun zai yi, abun ba zai yi ba, kana sa wasu wasi, sai Allah ya barka da wayonka. To amma da kuke kallo ko a nan duniya duk wani alfarma ana samu ta wani, ta gurin wani, saboda Allahu yarzuqun nasa bin nas, Allah yana azurta mutane da mutane ne. Ba zai yiwu kana zaune kawai Allah ya zo ya ce na baka kuɗi ba, dole sai ka fita ka nema. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, talabul halalu faridatun ala kulli muslimi, neman halak wajibi ne ga dukkan musulmi. Insha Allah za mu je mu nuna muku sirrin da yadda za ka ɗauki kuka ka sassaƙa, ka je ka jiƙa ta, ka dinga wanka da ita kana sha, insha Allah zai zame maka kariya. Kuma kariya ba a neman guda ɗaya a tsaya, saboda shi magani karɓa ne. Wani hannunsa yana da kyau ya ɗauka ya baka, za a ga nasara da biyan buƙata. Wani hannunsa kuma in ya baka ba zai yi a lokacin ba sai wani lokaci. Wani kuma in ya baka ma ba zai yi ba. Wani kuma in ya baka sai ka ɗauki tsawon lokaci kana yin aiki da shi, sannan wannan maganin zai yi amfani. To balantana mu almajirai ne, mun fi ganewa har riga ta roƙon Allah da nazari akan abin da ke damun mutum. Kamar yadda likitoci suke aunawa, mu kuma muna aunawa ne da lokaci da ayoyin Alƙur'ani muke aunawa da lokacin da ya kamata a yi nazari, da kuma taurarin da ake da shi na sunari, hawa'i, ma'i, turabi da sa'i, duka da taurarin hawa'i da nari da suma'i da ake cirewa Da kuma taurarin da aka sani na su kausaji, su rahiƙa da rayya, duka dai ana cirewa ne a yi bincike a kai domin a tabbatar wa mutum abin da yake damun shi. Wannan ilimi ne na annabin Allah da kuka sani wanda ya yi amfani da shi. Amma insha Allahu idan kuna biye da mu, za mu dinga sake muku ilimomin da fa'idodin a hankali har a fahimta. Kaga da wannan ilimin ne ake gane bazara da kaka'a da damuna ta yi ko bata yi ba. Wani lokacin ake gane kirgen kwanan wata da kuma rabon gado. Duka yana nan nau'i nau'i, kuma da wannan ilimi ake gane cutar da ta samu mutum, sin shiri ne ko daga Allah. To insha Allah za mu fita mu je mu nuna muku yanda za a yi amfani da bishiyan kuka domin a yi dafa'i da shi a cikin wannan bidiyon idan kuna biye da mu insha Allah daga wannan cibiya tamu ta Mai Addu'a Traditional and
Uwa.
Mai Addu'a Traditional Medicine shi dai yana taimakon duka al'umma 'yan uwa.
Har in ka karɓi maganin Mai Addu'a, to ɗan uwa, ‘yar uwa, ko kun yi sa'a, domin magani na Mai Addu'a yana da kyau, ‘yan uwa, ana yin sa'a.
Kuma ‘ya'yanta ma ana sha, yara dai sun fi amfani, suna sha kuma suna daka ƙwallon su ci. To wannan bishiya tana da matuƙar fa'ida da dafa'i da ita. Bokaye suna yin sihiri da shi, a yi laya a zo a sa a ciki domin a cutar da wani, kuma da ita ana warware sihiri insha Allah. Dama ana so a san cuta sai a san maganinta. To kamar yadda kuka sani, mu cibiyar mu ta Mai Addu'a mun fi amfani wajen warwarewa mutane sihirin da yake damun su a wajen harkarsu na kasuwanci da nema da kuma samun buɗi a cikin rayuwa da samun ilimi mai albarka da fa'idoji mai albarka. Da fa'idoji mai albarka irin na wannan itace da Allah ya yi masa. Kuma kusa a Afirka bayan da zaka je baka samu wannan itace na kuka ba. To babu shakka akwai sirrorin shi da dama da zan gaya muku wanda ake yi da ganyen da ma saiwar da sassaƙen da ma wanda ya faɗi haka kawai ko wanda tsawa ta faɗo masa. Insha Allahu nan gaba za mu dinga sake muku wannan dafa'i mai albarka. A wannan itace na kuka da kuke kallo ana sassaƙansa, dafa'i ne na musamman. To wannan ana so mutum ne zai zo shi da kansa, in ya zo shi zai yi bismillah in ya iso jiki, saboda bishiya ne wanda ba ta rasa makarai a jikinta. Idan ka yi bismillah ka iso ta, yana da kyau ka ɗan zazzagaya ta, kamar misali ka dudduba ka zagaya ka tabbatar da ba wani abu wanda zai illatar da kai a jikin wannan bishiyar. Idan ka kalla duk lokacin da aka zo, kamar wai kallo nan wani ma ya bawan Allah ya zo ya sassaƙa ne da ma nan da dai wani guri haka. Kamar wai kallo ma ga wani ya sa ƙarfe a jiki. To wannan duka alamu ne na wannan bishiya wanda wasu sun taɓa zuwa sun nemi taimako da shi. To yadda kuke kallo, idan ka zo ka duba lungu-lungu da saƙo-saƙo, saboda za a iya samun wani abu da zai iya cutar da kai, ko da maciji ko wani kunama ko wani ƙwaro ne daga dabbobin da Ubangiji Allah ya halitta. To idan ka zo ka za ka yi addu'a, ka karanta ƙulhuwa ƙafa uku, nasi ƙafa uku, falaki da nasi duka uku uku. Son samu za ka iya yin ayatul kursiyu ma duka. To sai ka rungume ta haka. Idan ka runguma haka da bismillah, sai ka yi maki, ka zana haka nan ma ka yi. Dama ka zo da abun ka wanda za ka sassaƙa, da yake ni ba sassaƙa zan yi ba, zan gaya muku ne. In ka rungume ta, daga rungumen hannunka na dama za ka fara sassaƙan gurin kaɗan, sai ka zo nan ma ka sassaƙa kaɗan. Ko da sassaƙen cikin kamar tafin hannu hannu ka samu, to sai ka tafi da shi ka daddaka shi ko ka faffasa shi, sai ka nemi ƙwaryanka mai kyau, sai ka zuba wannan itace na wannan bishiya, sai ka zuba ruwa ka rufe shi a ɗaki. To idan ka haka insha Allahu sai ka bar shi ya jiku. Idan ya jiku, to da sassafe ko in za a kwanta sai ka ɗiba a kofi ka sha, ka ɗauki sauran ka shafa jikinka. Domin me? Domin neman kariya daga gurin Ubangiji. To da dama wasu ba sa son aiki da irin wannan ganyayyakin bishiyoyi don neman kariya. To ai ana neman abinci a ci, me yasa ba za a yi shiru a yi ce ai Allah zai ƙosar da mu ba? Kamar yadda ka kalla, duk abin da Allah ya halitta a doron ƙasa akwai manufa. Duk kuma abin da ka kalla Allah ya yi shi yana da mai kyan shi, yana da mara kyan shi. To shi yasa wani sa'in sai ga mutane suna danganta malamai da bokaye, wannan kuma iyazu billahi ba haka ba ne. Wanda sanin kanku ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni da cewa al ulama'u ka anbiya'i bani Isra'ila ma. Malaman Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar annabawan Bani Isra'ila ne, kuma al'ulama huwa warasatul anbiya, malamai su ne magadan annaba. Duk da mu Allah ya samu a cikin mu ɗaliban malamai ne, kuma muna yin ladabi, Allah yana sa su ba mu sirrori, shi yasa mu ma muke sa muku shi. To kamar yadda kuke kallo, ana jawabi a wannan channel namu na Mai Addu'a Medicine, ko in ce a wannan cibiya tamu, ba don komai ba saboda mu matasa Allah ya sa muna da ƙwarin gwiwa da in shiyanan mu suka gaya mana, za mu ƙoƙari mu ga mun fitar muku da shi don ku amfana. Dalili kuma a nan shine lokacin da ba waya ai ba za ka gani ba, kamar yanzu Allah ya sa ga waya ga kwamfutoci nan, in ka ɗauki abu ka ɗaura sai ga wanda kai kana nan Najeriya, mutum yana Gabon ko Libya ko Sudan ko Kamaru ko Saudiya ma za ka kalli Allah ya sa ya tuntuɓe ka kuma ka masa ƙarin bayani, ya samu wannan taimako kuma kayi ya ga amfani shi. To alhamdulillahi, ina ga da na so in je mana fa'ida na ga wani itace da ke hanguwa can ana ce masa magarya, wanda yawanci a faɗin Afirka ana samun shi. To amma insha Allah sai wani zuwan zan yi ƙoƙari in ga na kawo mana fa'ida na wannan itacen da ma sauran itacuwa, kamar shi limis ma gashi nan, darbejiya da kuma marke. Akwai itacen marke a nan duka da itacen sanya duka insha Allah, da tsamiya ita ma suna nan, ana haɗa dafa ima da ita da sassaƙen kuka da sassaƙen ita tsamiya ɗin don neman tsari da miyagun mutane musamman.